Assalamu alaikum warahmatullah. This is Nostrimi and a wancan bidiyon na yi bayani akan yanda illar links ɗin da muke dannawa suke cutar da mu. Sannan kuma a wani bidiyo da na yi ɗora, na yi bayani shi ma akan wanda dogo ne bidiyon gaskiya, amma in za ku kalla zai ya kai 20 minutes. Amma gaskiya duk wanda zai spending time in sai ya kalla ya daina falling victim na phishing link. Duk wani link da aka tura mai, kafin ya danna ma ya zai iya identifying cewa na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. So a wannan sannan na nuna mana wasu possible tips da za mu iya ganewa mu kauce daga irin wani abu. So a wannan link, a wannan bidiyon zan ƙara maimaita mana wani bidiyo ne da na posting na kan cewa ta ake haɗa phishing link, sannan kuma ta yaya phishing link yake da illa in an haɗa mana. In aka ce phishing link, ana nufin link ɗin da yan masu cutarwa, yan Yahoo, za su haɗa su tura mana, su ce mu saka information ɗin mu, maybe za a ba mu kyautar data, maybe za a ba mu kyautar kuɗi, maybe federal government, maybe a ce Atiku ko Tinubu ko ma dai wane ne dai a cikin politician, a ce zai ba da wata kyauta. So yanzu insha Allah a gurguje zan haɗa mana wani fake link, za mu gwada dannawa mu zama mun yi attacking kanmu da kanmu. So in muka yi gwada wannan, so insha Allah za mu gani, sannan kuma za mu iya defending kanmu da kanmu, kuma za mu iya ganin cewa eh, tabbas wannan abin da muke faɗa is just more than theory. Bayan kuma is more than theory, sannan kuma abu ne da gaske yana faruwa, kuma abu ne da mutane za su yi kokarin kare kansu. So ba tare ɓata lokaci ba, insha Allah zan shiga cikin bidiyo na kai tsaye in yi mana bayani akan yadda wannan abu. So insha Allah yanzu zan haɗa mana wannan phishing link. So yanzu gashi nan na shiga cikin tools ina mai suna ZPhisher. Wannan ZPhisher, kamar yadda na bayani a wancan, tools ne da ake haɗa phishing attack da shi. So in kun lura, ya kawo mana abubuwa da dama. Na yi zooming ɗinsa sosai ta yadda za mu iya gani. Za ka iya hacking Facebook, Instagram, Google, Microsoft, Netflix da dai sauran abubuwa da dama. So wannan abun ba wai muna yin shi bane saboda mai promoting cyber crimes. So muna yi ne saboda for your education. So kar kai amfani da shi otherwise ka cutar da wani, and you have to use it for security consumption, ba cutar da wani. So we are going to try to attack our Facebook and we are going to select that me selecting our Facebook. So yanzu gashi nan ina hada link. So ga link nan ya gama haduwa. So yayin da attacker suka kirkiri irin wannan link, kun ga link an ce "Successfully hosted a link". So this HTTP, wannan machine name dina ne, ma'ana machine din da yanzu haka nake attacking da shi kenan. Wannan 8080 ma'ana wani port ne da yake amsar, yake karɓar request, ma'ana duk lokacin da kuka turo information ta hanyar wannan 8080 din nake karɓan kunce, wannan machine din zai dinga jin duk wani abu kuma zai dinga yin recording da abin da ka tura mai. So shikenan, yanzu bari in je kai tsaye na copy kan wannan link din. So zan yi copying din, sorry, zan yi copying din wannan link din. So directly zan je kan browser ta, na tanadi browser ready. So da internet browser zan zo kan nan wajen, zan danna kan, zan tura wannan link din. So idan na saka wannan link din already, zan danna. Kuna gani da danna directly, kun ga da danna behavior din abin dina ya hau, ya canza behavior din tool dina ya canza. Kun ga abin da ya suka faɗa min cewa shine victim IP, ma'ana an yi finding din victim, one IP address na victim, ma'ana wane ne ni ne. In kun lura, this is the machine da nake target attacking da shi, and this is the link in danna, ma'ana wannan in danna. So these tools har IP address ɗin ku zai capturing, ba zai taɓa yin missing ba. In kun lura, wannan shine machine ɗin da yanzu haka nace muku machine number na ID na ne, ma'ana IP address ɗin wannan machine ɗin ne. So this is exactly wannan IP address ɗin da ya nuna mana cewa wannan 8080 na faɗa muku dama for listening port ne. To yanzu idan muna so mu saka a random username, ma'ana a cikin wannan browser tamu muna so mai amfani mu saka a random username. So yanzu ita ma browser bari mu gwada zooming into a little bit saboda mu iya gani. So bari an gwada zooming din browser a little bit saboda mu ga abin da za mu saka, insha Allah mu gan shi a zahiri. So yanzu a wannan cikin wannan browser za mu gwada saka email kamar yadda muka gwada wancan karan. Za mu gwada saka email. Gashi nan ya zo already, anatare@gmail.com. So kun ga ana tare. So saboda wannan bari mu mai da shi capital letter, anatare@gmail.com. So.
Kun gama na saka anatare@gmail.com. So za mu gwada saka password 123456. So mun gwada saka 126 a matsayin password ɗinmu. So abinda nake so ku mai da hankali shine automatically in na danna wannan login ɗin, za ku ga password ɗin ya dawo nan wajen. So bari mu gwada mu gani. So na danna kan wannan login. So idan muka sauko ƙasa nan wajen, muka shiga cikin browser ɗinmu, za mu ga nan wajen an saka account anatare@gmail.com. Za mu ga kuma password is 1234123 126. And idan muka lura da wannan shafin, bari mu koma kan wannan shafin, sannan za mu yi zoom out din browser din kamar yadda muka yi zoom in ta. Okay, mun riga mun yi zoom. In muka duba wannan critically, wanda bai san abin din Facebook ba zai ga ai cewa wannan abun shafi ne na Facebook, ba abin da ya bambanta shi da Facebook, yadda Facebook page yake haka yake da dai sauransu. So kun ga ce mana "account not found" and ya kai mu original website din Facebook. And ɗazu in kun lura, link din is 1238 yy, amma yanzu kuma normal link ne na Facebook kan. Ma'ana idan ka tura information ɗinka na farko a muka tura amma a taka ka turawa, idan kuma ka saka link na biyu kuma ka tura a normal Facebook. So yanzu idan na yi login Facebook ina zai yi login successfully, zan yi chatting, amma wancan kuma information ne. So tips din da za mu yi protecting kanmu yanzu, idan muka ga an tura mana link, ba kawai za mu danna link bane, mu dinga cire wani abu. Yanzu idan na cire ko zero din nan ne na cire akan wannan 8080 din, in na danna, kun ga ya ki nuna mun. Sannan also idan na ƙara cire wannan a in na cire wannan 8 na bashi 480, nan ma ba zai nuna mun ba. So dole sai na saka wannan abun 480, sai na saka dot. Amma idan na saka dot 8080 ɗin nan, in na danna, kun ga originally zai kawo ni landing page ne na Facebook. So this is to tell you that cewar tabbas a kun ga yana running, zai kuma kai home page na Facebook. Sannan kuma mashin ɗina a nan wajen zai yi mun reading cewar wani yana ƙoƙarin ya clicking da dai sauransu. So wannan shine tips ɗin da ake a ƙoƙari a ga an yi avoiding ɗin duk wani haka. Shi yasa aka ce maka wani website ɗin kawai buƙatar sa kai clicking zai finding. Yanzu da wannan IP address ɗin mutum zai iya yin abubuwa da dama. So stay safe and be cyber wise. This is Nosdemi.